Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Ko a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya. To a cikin shirin za ku ji ƙungiyoyin agaji sun nuna damuwa kan halin tagayyara da farar hula ke ciki a Gaza, musamman ma dai ƙananan yara. Yayin da rikici ke ƙara rincaɓewa a Sudan, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce farar hula rabin miliyan sun tsere daga Wadil Madani da ke kudancin Khartoum. A Najeriya kuwa, a daidai lokacin da ake tunkarar bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara, farashin albasa ya ƙi sauka.
Akwai buhu da ake kira na siga, akwai kuma buhu da ake cewa jumbo wanda ake yanka a ɗora. Akwai na 85, akwai na 80, shi kuma na siga shine ake sayowa 50,000, 47,000.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. A Jamhuriyar Kamaru, hukumomi ne suka ɗauki matakan kare afkuwar hatsarin ababen hawa a lokacin bukukuwan Kirsimeti da ƙarshen shekara.
J'aimerais que le gouvernement mette les caméras à chaque 50 km.
Ya ce buƙatar shi ita ce gwamnati ta sanya kamarori masu hangen nesa a kowace tafiyar kilomita 50. Yin haka zai rage gudun da direbobi suke yi a kan tituna.
Akwai kuma rahoto akan batun ilimi a Najeriya. To shirin ya ƙunshi waɗannan da wasu sauran rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya tare da Zulaihat Kibiya.
Ƙungiyoyin agaji sun bayyana takaici game da yanayin da fararen hula suke ciki a Gaza gabanin ƙuri'ar Majalisar Ɗinkin Duniya akan tsagaita wuta. Kakakin asusun tallafawa yara ƙanana ya ce ya fusata ƙwarai saboda yadda yara suka rasa tsaro har a cikin asibitoci. An shirya kada ƙuri'ar tsagaita wutar a ranar Litinin kafin a dakatar saboda zaɓo kalaman da za su hana Amurka kaɗa wata ƙuri'ar. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta bayyana yadda harin sojin Isra'ila ya kashe gwamman Falasɗinawa. An jiyo ƙaran jiniya yayin da Hamas ta harbawa Isra'ila sabbin hare-haren rokoki. Wasu daga cikin masu rubuta wasanni da taurari da kuma masu shirya fina-finai a Birtaniya sun rattaba hannu a buɗaɗɗiyar wasiƙa inda suka kira a saki mambobin ƙungiyar wasan kwaikwayo ta Falasɗin da aka kama yayin da sojojin Isra'ila suka kai samami. A makon da ya gabata aka kama taurarin fina-finai Mustapha Sheta da Jamal Abu Joas daga gidajensu a gaɓar yamma da kogin Jordan. Ɗaya daga cikin manyan kamfanonin fitan kaya ya shaidawa BBC cewar ba zai koma amfani da tekun Maliya ba har sai ya tabbatar da tsaron lafiyar ma'aikatansa. Kakakin Hapag-Lloyd, Niels Hopt, wanda ya maraba da kafa haɗakar ƙasashe domin kare jiragen ruwa daga hare-haren 'yan tawayen Houthi a Yemen, ya ce jiragen dakon kaya za su fara bi ta kudancin Afirka, tafiyar da za ta ɗauki dogon lokaci da kuma amfani da mai mai yawa.
Depends on this coalition naval task force. How quickly they can do that is going
Wakilin BBC ya ce ya danganta da sojojin haɗakar, matakin da za su ɗauka cikin gaggawa shi zai yi tasiri wajen ci gaba da samun kayan da ƙasashe suke buƙata a kan lokaci. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin na ci gaba da tattaunawa da ministoci daga sama da ƙasashe 40 akan batun samar da mafita a tekun na Maliya. Labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 250,000 a Sudan sun tserewa sabon rikici a baya-bayan nan. Dakarun RSF masu yakar sojin Sudan sun kutsa Wadil Madani da ke kudancin Khartoum.
Video footage shows RSF troops inside a former
Wakilin BBC ya ce faifan bidiyo ya nuna dakarun RSF cikin tsohon sansanin sojoji a Wadil Madani. Masu sharhi sun ce wasu yankunan birnin na ƙarƙashin ikon sojoji. Rikicin kuma zai iya mayar da birnin filin daga kamar yadda ya faru a Khartoum. A baya Wadil Madani ya kasance mafakar fararen hula da suka tserewa tashin hankali a babban birnin ƙasar. Asusun tallafawa yara ƙanana ya bayyana yaƙin a matsayin mummunan rikicin da ya raba yara da mahallansa a duniya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta kuma ƙaryata zargin da sojin Sudan suka yi mata na taimakawa dakarun RSF.
Ruwan sama mai ƙarfi na ci gaba da sauka a jihar Tamil Nadu da ke kudancin India. Al'umma da dama sun kasa tserewa sakamakon ambaliyar ruwa da ta mamaye unguwanni. Nan gaba kaɗan ministan jiha MK Stalin zai gana da Prime Minister Narendra Modi.
The state received almost 20 times more rainfall than is normal for the
Wakiliyar BBC ta ce yayin da ruwan sama ya sauka a jihar da ƙarin kashi 20 akan yadda yake sauka a irin wannan lokaci. Masu hasashen yanayi sun ce ana sa rai da ruwan mai ƙarfi nan gaba kaɗan. Tawagar jami'an hukumar agajin gaggawa na ƙoƙarin ceto ɗaruruwan mutanen da suka makale har tsawon kwanaki 2 cikin jirgin ƙasa. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ta gaida Zulaiha Kibiya da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma za mu shiga rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a shimfiɗar shirin da labaran duniya. Gabanin taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan dakatar da buɗe wuta a Gaza, ƙungiyoyin agaji sun nuna damuwa kan halin tagayyarar da farar hula ke ciki a Gazar. Mai magana da yawun asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce ran shi a ɓace yake ganin ƙananan yara ba su da kariya har a cikin asibitoci. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce mutane akalla 13 ne suka mutu, kana sauran 75 suka jikkata a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya a arewacin Gaza, a yayin da kuma mutane akalla 20 suka mutu a birnin Rafa da ke kudanci. Har ila yau jiniya na ta bugawa a birnin Tel Aviv a yayin da mayaƙan Hamas suka kaddamar da sabbin hare-haren rokoki zuwa cikin Isra'ila. James Elder na asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa babu wani umarni ko magana ta fatar bakin da aka furta da ke ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa na ɗaukar matakan kariya akan asibitoci da sauran cibiyoyin kiwon lafiya da kuma batun samar da abinci da ruwan sha. Ya kuma shaida wa manema labarai a birnin Geneva cewa yana fargabar lokacin bukukuwan Kirsimeti ka iya zuwa da ƙarin wasu munanan hare-haren. Margaret Harris ta ƙungiyar lafiya ta duniya WHO ta bayyana cewa abin ya wuce tunani cewa duniya na barin wannan na ci gaba da faruwa, wanda ta kira a matsayin abin da ba daidai ba ne. Ta kuma ƙara da cewa ɗaya bisa ukun asibitocin da ke Gaza ne ke iya gudanar da ayyukansu, kuma su ma ɗin a taƙaice ne. Kana a cewarta abokan aikinta a Gaza sun rasa sauran kalaman da za su furta wajen bayyana abubuwan fargabar da suke shaidawa a can. Irin yadda ƙungiyoyin bada agaji ke fitowa ƙarara suna magana na nuni da karuwar damuwarsu game da gazawar ƙasashen duniya da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na shawo kan waɗannan matsaloli da sauran tashe-tashen hankulan da mata da ƙananan yara da tsofaffi da masu lalurar nakasa da suka fi fuskantar haɗari ke ɗanɗana mummunan tasirinsu.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka nufi Najeriya kuwa, ƙaramin minista ma'aikatar ilimi ta ƙasar ya danganta haɗarin da ke tattare da yaran da ba sa zuwa makarantu a matsayin wata nakiya wanda ya kamata a warware ta tun bata tarwatse ba, musamman ma dai a jihohin arewacin ƙasar. Minista Yusuf Sunusi wato Sununu ya sanar da hakan ne a taron wato gasganta bunƙasa ilimi na ƙasa a Bauchi. Asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF da ya sanar da cewa a Najeriya yaro ɗaya cikin uku ya bar zuwa makaranta. Kan haka ne Abdu Halilu ya ji ta bakin Dr. Husaina Abdu, shugaban ƙungiyar agaji da neman ci gaban al'umma ta Care International a Najeriya. Ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Akwai kididdiga, amma babu wani tsayayye da za a ce kowa ya yarda da shi, saboda ita kanta gwamnatin Najeriya ba ta ɗauki wato wannan abubuwan da muhimmanci. Wato hukumar yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya ta nuna cewa akalla akwai yara kusan miliyan 13 waɗanda suke ba sa karatu a yanzu haka. Akwai wasu kudiddigan da ke nuna kuma yaran sun kai kusan miliyan 16. Musamman ma idan aka yi la'akari da satan yara da faɗace-faɗace da ake arewa maso yammacin Najeriya, inda 'yan bindiga suka mamaye wurare da dama, yara ba sa iya zuwa makaranta. Saboda haka a cikin wayannan shekarun 2 zuwa 3, iya yawan yaran ba sa karatu sun ƙara, kuma kusan yanzu ana samun kusan miliyan 16 ne zuwa miliyan 17. Saboda haka na yadda da shi abin da minista ya faɗa da cewa tamkar kamar bom ne.
Wani irin ƙalubale ne zai kasancewa ga ƙasa a nan gaba?
Kalubalen na da yawa, musamman na ɗaya yawan su ma dai tukuna wani babban ƙalubale ne, saboda a halin da muke ciki irin na wannan zamanin Kuma tattalin arziki irin ta zamani, musamman ma ta jari hujja da ake fama da shi a wannan yankunan namu, idan mutum ba shi da ilimi, to samun aikin yi masu ya gagare shi. Na biyu, idan aka ce baka da ilimi, zamantakewa ma zai zama wani abu. Idan aka ce baka da ilimi, fahimtar irin yadda ma ake rayuwa a ƙasa yana da matsala. Saboda haka wannan ba ƙaramin ƙalubale ne ga ci gaban ƙasan mu ma gabaki ɗaya, domin bayan da za a ce an samu al'umma kusan miliyan 17 ba sa neman ilimi, sannan su masu tashi a ce za su zauna su masu riƙe iyali ko su wani abu. Duk wannan ba ƙaramin abu ba ne, kamata a ce gwamnati ta ɗauki ƙwaran matakai a.
Me ya kamata a ce gwamnati da al'umma sun yi ka wannan lamari?
Na ɗaya, menene ke kawo wannan rashin karatun yara? Dole a fahimci wannan. Akwai masu amfani da addini ko kuma al'ada wajen hana yara karatu. Malamai na nuna mana yau da kullum cewa wannan abun ba daidai ba ne, a nemi ilimi ta zamani kuma a nemi ilimi da irin addinin musulunci. Akwai masu amfani da al'ada. Abin da mutane ba su fahimta ba kenan, akwai talauci ma na iya hana yara karatu. Don wani lokacin gwamnati sai a ce ai makarantar nan ba ta biya ba ce, ai ba a biya. Amma ƙarya ne. Wani lokacin irin kuɗaɗen da ake sama yara, a ce a kawo kuɗin za a sai kuɗin allo ko za a sai kuɗin alli ko za a gyara makaranta, yau da kullum a ce headmaster ya ce a kawo abu kaza na kawo abu kaza. Irin wannan idan iyayen ba su da shi, nan ma na iya hana yara karatu. Wani kuma kayan makaranta, uniform ɗin nan da ake magana, wallahi wani ko kuɗin uniform ma ba shi da shi. Saboda haka kawai akan uniform sai ga yaro kawai ya bar makaranta. To irin wannan abubuwan kamata a yi ƙoƙari, musamman ma mu a arewacin Najeriya, inda yanzu ƙoƙari muke fama muke wajen tabbatar da yara sun yi karatun nan, sai a ɗauke ma iyaye irin wannan nauyin. Mene zana gwamnati a tana iya sayan uniform, yaro na shiga makaranta ma ana ba a ba da uniform ɗin nan. Duk wani malamin da ya ce yaro ya kawo kuɗi, a ɗau mataki a kansa. Sannan kuma a gina makarantu. Wasu makarantun na da nisa da inda suke zaune, saboda haka tafiyan da za su yi kuma rashin tsaro da sauransu, nan ma yana hana yara zuwa makaranta.
Dr. Hussaini Abdu kenan, shugaban ƙungiyar agaji da ci gaban al'umma ta Care International a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda ƙungiyar kare haƙƙin musulmai ta MURIC ta buƙaci gwamnatin tarayya ta gyara dokar aure a ƙasar yadda za ta baiwa matan aure ci gaba da amfani da sunan mahaifinsu bayan sun yi aure. Babban daraktan ƙungiyar, Farfesa Ishaq Akintola, ya ce al'adar da ake yi a halin yanzu akan tilastawa matan aure amfani da sunayen mazajensu, wanda kuma hakan nuna wariyar jinsi ne da zalunci. Tuni dai wasu mata suka yi marhabin da wannan kira. Daga Legas ga rahoton da wakilinmu Umar Shehu Elleman ya aiko mana.
Ƙungiyar MURIC dai ta yi Allah wadai da yadda ake tauyewa mata haƙƙinsu tun na asali da ƙungiyar ta ce Allah ya ba su na zaman aure, wanda ya shafi amfani da sunayen iyayensu a gidajen aure. Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin musulmi a Najeriya, Farfesa Ishaq Akintola, ya bayar da shawara a riƙa bin tsarin addinin musulunci da ya baiwa matan aure damar amfani da sunan iyayensu maza a gidajensu na aure.
We discovered that Nigerian marriage laws mimic colonial culture. The laws of Britain, the laws of the West in general.
Mun gano cewa dokokin auren Najeriya an kwaikwaye su ne, al'adun Turawan mulkin mallaka ne, dokokin Birtaniya da dokokin Yammacin Turai ne, inda gaba ɗaya mace da zarar ta yi aure sai ta fara amfani da sunan mijinta. Akwai abubuwa da yawa da za a yi game da bitar tunaninmu game da dokokin mulkin mallaka.
The way forward is for the Senate and the House of Representatives to debate this issue, to introduce a bill
Abin da za a yi shi ne Majalisar Dattawa da ta Wakilai su yi muhawara kan wannan batu don gabatar da ƙudurin doka da zai halasta mace mai aure ta ci gaba da amfani da sunan mijinta bayan aure idan ta ga dama. Bai kamata dokar ta kasance mai tsauri ba. Hakan ya nuna ana bautar da mace da kuma sanya ta gaba ɗaya ta miƙa wuya, a mayar da ita baiwa ko a mayar da ita a matsayin wadda ba ta da daraja.
MURIC ta kara da cewa matan da suka yi karatu ana tilasta musu tallata domin sauya suna zuwa ga mazajensu bayan sun aure domin su riƙe sahihancin takardunsu da kadarorinsu. Sau da yawa yakan zama da wahala, kuma wani lokaci ma, kamar yadda ya nuna, matan aure ba za a iya sanin inda suke ba. Hajiya Ummul Khairi Muhammad ta ce su yi marhaban da wannan ƙungiya da ta sake bijiro da wannan batu na neman samun mata darajar su.
Ai saboda wannan kaman kare mutuncin mace ne da kuma ba ta daraja. In ta yi aure da yawa, to ya za ta yi ta san da sunan wannan yau, gobe kuma a ce sunanta wance wane? To muna madalla da wannan ƙungiya, Allah ya kara musu ƙarfin gwiwa. Su kuma matan da wannan ƙungiya za ta yi kira a gare su, su sani mutuncinsu ake nema a kare musu, ba wai wani abu ba.
Farfesa Akintola ya nuna cewa abin a yi la'akari da shi shine iyayensu ne suka ɗauki nauyin karatunsu a daidai lokacin da mai yiwuwa mazajen da za su aure su ba su san komai a kansu ba, kuma ba su kashe koko ba wajen tarbiyyar da su da karatunsu. Saboda haka ya wuce abin da hankali zai ɗauka cewa rana guda miji ya fito tare da umartar matarsa ta sauya sunan iyayenta zuwa ga nasa sunan saboda yana aurenta kawai. Muri ta ce sakamakon haka ne musulunci ya fitar da mata daga irin wannan damuwa ta hanyar barin matan aure su riƙe tare da amfani da sunan danginsu na asali, saɓanin ikirarin da ake yi cewa musulunci yana nuna wariya ga mata. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Lagos ɗin Najeriya da Tillabéri a jamhuriyar Nijar da kuma Injamena a ƙasar Chadi har ma da Ngaoundéré a jamhuriyar Kamaru, agogo na cewa ƙarfe 3 ne da kwata. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da shirin rana kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za kuma ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. Ci gaba a cikin shirin zamu je jamhuriyar Kamaru, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Sudan. Inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 500,000 ne suka tsere wa sabon faɗan da ya ƙara barkewa a ƙasar ta Sudan. Dakarun RSF da suke ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo ko Hemeti sun zafafa da kuma faɗaɗa hare-haren su ga sojojin gwamnatin Abdul Fattah al-Burhan, inda suka danna birnin Wadil Madni da ke kudancin birnin Khartoum. Kuma yawanci waɗanda suka tsere wa yaƙin da ake yi tsakanin ɓangarorin biyu suna samun mafaka ne a can. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Dubban ɗaruruwan mutanen da suka rasa matsugunansu ne suka nemi mafaka a Wad Madani, babban birnin jihar Aljazira ta ƙasar Sudan, don tserewa yaƙin da ke faruwa a Khartoum, babban birnin ƙasar. Mandip O'Brien, wacce darakta ce a asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF a ƙasar ta Sudan, bata jima da dawowa daga birnin na Wad Madani ba, da kuma yanzu haka ke birnin Port Sudan. Ta kuma ce fararen hula da dama da suka samu kansu a tsakiyar bazuwar tashin hankalin sun riga sun galabaita daga tafiyar da suka yi mai cike da haɗari da fargaba.
I've heard bone-chilling stories from children and women of their harrowing journeys.
Ta ce na ji labarai marasa daɗin ji daga ƙananan yara da mata na irin tafiyayyar da suka yi mai cike da haɗari da ban tsoro daga Darfur zuwa Khartoum ya zuwa cikin birnin Madani a makon jiya kenan. Ka yi tunani yanzu a ce waɗannan ƙananan yara da mata ne aka tilastawa tserewa a karo na biyu, wataƙila ma wasu a karo na uku kenan. Don haka akwai matuƙar damuwa.
Some a third time. So it's devastating.
Mandip O'Brien ta kuma yi kira ga duka ɓangarorin biyu da ke fafatawa da juna da su dakatar da faɗan. Ta kuma ƙara da cewa ƙasashen duniyar da suka mayar da hankulansu akan yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza ba sa yin wani abun ku zo ku gani wajen ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin a Sudan. Rundunar sojin ƙasar Sudan ta zargi ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da marawa rundunar RSF wacce ke tafka ta'asa a yankuna da dama da ta cafke a ƙasar baya, zargin da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ke ta musantawa.
A gaida Bilkisu Babangida. To kai mai kama wannan garin na Wadil Madni ke nufi ga wannan yaƙin da ake yi a Sudan? Tambayar kenan da Haruna Shehu Tangaza ya yi wa Shu'aibu Yunus, wani ɗan jarida a ƙasar ta Sudan, ga kuma abin da yake cewa.
Gaskiya kama wannan gari ko kuma na ce yanki abu ne mai muhimmanci game da wanda yake so ya hukunta wannan ƙasa ta Sudan, saboda ita Madani tana tsaka-tsakar ƙasar Sudan. Idan ka taso daga yammacin Sudan, daga yankin daga wajajen su Aljinena, El Fashir, Niyala da sauransu, ka biyo ta El Ubaid yankin kudu, sai ka biyo ta Madani domin ka isa Bahar Maliya, wato Red Sea. Idan ka taso daga kudancin Sudan, sai ka biyo ta Wad Madani kana ka tafi arewacin Sudan. Idan ka taso daga arewacin Sudan, sai ka zo ta Wad Madani kana ka tafi kudancin Sudan. Wato tana mararraba ne, ita wani gari ne a tsakiyar ƙasar Sudan. Saboda haka kama wannan gari ma'ana wato duk wata harka ta ɗan adam in ba a yi ta an biyo ta Wad Madani ba, ba za ta yi.
To ana cewa fararen hula ɗaruruwa ko ma dubbai suna ficewa daga garin, kuma kamar an shiga wani hali na rashin tabbas da kuncin rayuwa a garin. Kamar waɗanne irin rahotanni kuke samu dangane da abubuwan da ke faruwa a wannan yankin bayan da su dakaru na RSF suka kama shi?
Gaskiya shi yawancin waɗanda yanzu suke zaune a Madani ai ba mazauna Madani ne, yawanci 'yan gudun hijira ne da suka fito daga yankin Khartoum. Ka san akwai kusan miliyan 4 da suka fito daga Khartoum, yawancinsu suka zauna a nan Madani da ƙauyukan da suke gefe-gefen Madani. Da cewa an fara wannan buga wuta, suka tashi suka fara yin tururuwa su ma zuwa Madani, wani yanki da ake kiransa yankin Sinnar. Saboda haka mutane da kafa ma sun tafi kusan kilomita 150 zuwa har 200, wasu da motoci, wasu da kekuna da babur. Haka dai mutane da ruwa suka guje wannan fito da ake yi tsakanin soja da dakarun bisa wannan dakarun Hemeti. Saboda haka ita wannan fito ta kawo wani kazamin hali ko kuma hali na kakanakayi ga 'yan gudun hijiran, musamman ana mutanen Wadmadani wanda su ma suka fara ficewa daga garin Wadmadani. Na biyu, matsalar tsaro da kuma 'yan fashi da mutane sun bar shagunansu, gidajensu da sauransu. Kaga 'yan fashi kenan sun samu damar su shiga su yi sata, su karya kadarorin mutane, su ɗauke kayansu da makamanninsa.
To madalla, Malam Shu'aibu Yunus, mun gode ƙwarai da gaske da lokacin da ka ba mu.
Shu'aibu Yunus kenan, wani ɗan jarida a ƙasar Sudan, a hirarsa da Haruna Shehu Tangaza. To bari mu nufi Jamhuriyar Kamaru, inda ake yawan samun hatsarin mota da asarar rayuka a duk lokacin da aka fara tunkarar bukukuwan ƙarshen shekara. Ministan sufurin ƙasar da ya sanar da tsaurara matakan tsaro na kare afkuwar haɗurran ta hanyar sanya kamarar CCTV da za ta dinga naɗar motocin da suka yi gudun fiye da kima. Sannan kuma jami'an tsaro za su samu bayanai inda za a miƙa su ga ofishin wucin gadi na jami'an tsaron da aka kafa. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Hanyoyin motoci a Kamaru sun zame tankar kayan kaito ga tarin jama'a da suke amfani da wannan wurin gudanar da harkokinsu da suka saba yi. Wannan kaiton ya tattara cikin hanyoyin da ba yalwatattu ba, ba ingantattu ba, kuma ba sakakku ba. Rashin hankaltuwa da rashin nutsuwar direbobi kuma suka ƙaru akan illolin hanyar. Sakamakon haka yake janyo mutuwar jama'a da dama a duk sanda aka yi taho mu gama. Wannan lamarin da ke ciwa jama'a tuwo a akushi ya kai ga hukumomi na dinga ɗaukan matakai wurin rage kuzarin direbobin da suke dinga falfala gudu a tituna. Dangane da matakin na gwamnati, wannan fasinjar cewa yake yi.
J'aimerais que le gouvernement mette les caméras à chaque 50 km.
Ya ce buƙatar shi ita ce gwamnati ta sanya kamarori masu hangen nesa a kowace tafiyar kilomita 50. Yin haka zai rage gudun da direbobi suke yi a kan tituna, saboda a duk inda suka san akwai kamara za su ɗauki matakin kashe ƙafa. Baya ga gudun da ba gaira ba dalili da ake zargin direbobi da yi, har ila yau kuma ana cewa wasu na shan barasa da ɗaukan ƙwayoyi masu sa kuzari gabanin su hau sitiya. Ƙari kuma akan wannan shine cunkusa mutane a cikin motoci fiye da adadin da aka tanadi wa kowace mota. Eli Martial, shugaban wani kamfanin safara, cewa yake yi.
Nous sommes prêts, parce que c'est le ministère et parce que c'est le gouvernement qui commande tout.
Ya ce sun amince da wannan matakin saboda babu wanda zai ce zai doke doka, kuma sun yi taro da direbobi, suka yi musu bitar matakan da gwamnati ta ɗauka, kuma suna jan hankalinsu su zanta aiwatarwa. Ma'aikatar kula da sufuri na cewa a makamancin lokaci irin wannan, haɗuran da ake yi a hanyoyin motoci na Kamaru na dinga ninkuwa kusan sau 10. Hanyoyin da suka fi ƙaurin suna kuma wurin haddasa kisar jama'a su ne Yawunde Duwala, Duwala Bafoussam, Bafoussam Yawunde. Shin ko akwai wani abin da ya kuma kamata a yi domin rage kwararar da jinin jama'a ke yi a titunan Kamaru? Samin Patrice, wani shugaban ƙungiyar ƙwadago ta direbobin motocin safara ne.
Nous avons dit au ministère que pour réduire les accidents,
Ya ce sun faɗa wa ma'aikatar kula da harkokin sufuri cewa har idan ana so a rage haɗura a kan tituna, to fa ya kamata da a fara faɗa wa shugabannin kamfanonin safara da masu mallake da manyan motoci da su ƙara wa direbobi albashi kuma a kyautata musu yanayin aiki. Ya ce ta yaya za a ce direban tirela na karɓan jaka 80 na sefa a matsayin albashi, kwatankwacin naira 144,000 kenan a kowace wata? Wannan bai dace ba.
Kuma dole ya zanto idan ya yi jigila fiye da yadda ya kamata, ya zanto kuma kuɗin ya ƙaru. Yadda za a ladabtar da kowane direban da aka samu da yin gudu fiye da kima shine a tare shi, ya biya tara na jaka 25 ko kuma naira 45,000 tare da dakatar da shi idan ta kama ko kuma ƙwace mishi lasisin tuƙi. A bara dai an yi hasashen cewa mutane kusan 3,000 ne suka mutu sanadiyyar haɗuran motoci fiye da kisar da ƙungiyar Boko Haram take yi a kowace shekara a Kamaru. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To bari mu koma Najeriya, inda a jihar Kano masu hada-hadar albasa suka ce har yanzu farashinta bai sauko ba kamar yadda yake a baya. A baya-bayan nan dai farashin albasar ya yi tashin gauron zabi fiye da yadda aka saba gani a shekarun da suka gabata, inda bayanai ke cewa farashin buhu matsakaici yana kaiwa fiye da naira 60,000. Daga Kano ga rahoton Zahraddin Lawal.
Nan kasuwar 'Yan Kaba kenan a jihar Kano, ina kuma daidai 'yan albasa. Ga albasa nan buhu-buhu, wata kuma an baje ta a ƙasa an yi kashi-kashi. Sannan a gefe guda kuma akwai albasa mai ganye wadda ɗanya kenan an tara ta ita ma kashi-kashi ana ta hada-hada. 'Yan kasuwar da ke harkokin wannan albasar sun ce farashinta har yanzu bai sauko ba kamar yadda ake so, inda ake sayar da ita farashi daban-daban.
Akwai buhu da ake kira na siga, akwai kuma buhu da ake cewa jumbo wanda ake yanka a ɗora dogon buhu kenan. Akwai na 85, akwai na 80, shi kuma na siga shine ake sayarwa 50,000, 47,000. Yawwa, sai kuma irin waccan pieces na 'yan Nijar wanda ake pieces ba rabi, kwata da kuma kwata haka.
Akwai albasa har ta kai haka buhu 80,000 da wani abu?
Eh, ta kai, amma dai ina ganin ai kamar ta sauka akan baya. Inda baya da ai ya kai 100 da wani 30 ko da 20, 100 ma. Ya danganta dai da yanayin kyan albasa da kuma yanayin girmanta.
To yaya cinikin, ana samu a yi cinikin kuwa?
To ciniki za mu iya cewa alhamdulillah ana tabawa bisa yanayi, amma ba kamar a baya ba. A baya akan yi lokaci, yanzu ba gun da za ka wuce ma.
Masu sayan albasar mai yawa da kuma masu saya kaɗan suna ci gaba da kokawa game da tsadarta.
Na zo na siya albasa, amma gaskiya da tsada. Ku taimaka mu komi da komi ya yi sauki gaskiya.
Yanzu kamar ta nawa kika saya?
Da ko muna siya shi 2,000 ko 1,500, yanzu ya zama 4,500, 6,500.
4,500 da 6,500.
Eh, yanzu ku taimaka komi da komi ya yi sauki.
Yanzu kamar wannan na 6,500 ɗin ya cika miki buhu ne ko kuwa?
Eh, me gashi a kasa bai cika ba gaskiya. Yanzu ma zan iya doka shi ma. Da an ɗaya ma ne ma zan iya doka shi ba da hannun biyu ma.
Aliyu Lawan Salisu dillalin albasa ne a kasuwar ta 'Yan Kaba, ya ce farashin albasar baya tsayawa wuri ɗaya.
Ka san ita yanayin albasa mutane ne ba su gane ba. Kawai yanayin taruwarta, yanayin sauƙin da za a samu, yanayin ƙarancin ta, yanayin farashin da za ta samu ƙari kenan.
Amma yanzu ai ga ta na ga kamar burjik haka.
Eh, yau kaga ta sauko sakamakon jiya, tunda jiya kamar wannan ɗaurin muna sai da shi 15,000, yau ga 13,000, 12,000. Gobe kuma za ta iya canza ka same ta 16,000, 17,000.
Wannan ita mai ganye kenan ɗanya.
Ganye kenan ɗanya. Irin wannan ɗaurin kaga yau mun sai da shi 3,000, 3,500, yau jiya kuma har 4,000, 4,500. Ita yanayin taruwarta ne, yanayin sauƙinta.
Alhaji Bala Yusuf Ɗanlarai shine shugaban manoma albasa na jihar Kano. Ya danganta tsadar albasar da abubuwa da dama, ciki har da tsadar man fetur.
Ita albasa kusan wacce aka noma ruwa ya cinye ta yankin Sokoto, wani ruwa da yake towa ɗan malale. Ruwan ya shafi da kaman Chad yake towa zuwa Kamaru, haka ya zo ya cinye gonaki. Albasar da take fitowa watan 10 zuwa watan 11 bata fito ba, sai a watan 12 ɗin nan take fita. Shine ya kawo tsada albasa na yanzu. Wanda a yanzu albasa wacce ake dasawa wacce take fita kamar watan 3, to gaskiya ba ta daraja. Sakamakon all Najeriya ba inda ba a noma ta.
Bayanai na cewa rashin kyakkyawan tsarin adana albasa yana ciwa masu hada-hadar ta tuwo a ƙwarya, abin da shi ma ake ganin na taimakawa wajen ƙara tsadar albasa. Sai dai 'yan kasuwar na cewa yayin da albasar ke ƙara shigowa kasuwa daga gonaki, farashinta na ƙara saukowa sannu a hankali. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, musamman a shafinmu na kai tsaye, akwai labarin da muka wallafa ana ci gaba da aikin ceto bayan girgizar ƙasa mafi muni a ƙasar China. Sannan akwai kuma labarin Falasɗinawan da sojojin Isra'ila suka lakaɗawa ɗan karen duka. Akwai bidiyon yadda ma'aikatan lafiya ke bi ƙauye-ƙauye domin duba marasa lafiya a jihar Kano. To iya bakin abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana, sai kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. A gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu na lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.